To kitabul wutiri ya ce littafin wutiri, sai ya buɗe littafin da ma ja'a fil witri, abin da ya zo akan wutiri. Wato wanda ya zo, in Bukhari ya ce ma ja'a fil witri, yana nufin abin da shi ya tattaro na hadisai kuma ya amince da su. Ba wai iya abin da ya zo daga manzon Allah na wutiri kenan ba. Ana iya samun wani abin ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi sallama akan wutiri, amma Bukhari bai gan shi ba. Ana iya samun wanda ya zo Bukhari ya gan shi ya ƙi karɓa, domin yana daga cikin waɗanda ake ganin kamar suna da mutashaddiduna ne a wajen karɓan hadisi. Kun san an raba malaman da suka tara hadisi kashi biyu. Akwai waɗanda ake ganin masu tsanani ne, hadisin da ya zo wajensu sharuɗan da suke bi kafin su karɓa ya yi tsanani da yawa. Misali, al'imamul Bukhari ya taɓa karɓan hadisai da yawa wajen wani malami. Dab da zai tafi ranan nan, sai wannan malami yana so ya yanka akuya tai, sai ya ɗauki ƙwarya empty, ba komai, wofi, ba komai cikinta, sai ya nuna wa akuyar yana ƙaƙƙaƙƙaƙ. Ita kuma sai ta ɗauka abin da ya saba bata ne, abinci ne, dusa ce, sai ta taho, sai ya kama ta yanka. Sai Buhari ya ce wannan bani karɓan hadisin shi, saboda me? Ya yaudari dabba. To shi a gurinsa wanda ya yaudari dabba ba za a karɓi hadisinsa ba. To wannan ire-iren waɗannan ana ganin sun yi tsauri. To kuma akwai waɗanda suke mutawassiɗuna ne, ba su da tsauri sosai. Wasu sun sanya shi Bukharin a cikin mutawassituna, ko kuma wasu kuma sun sa shi a cikin mutashaddiduna, wasu kuma suka ce mutawassiduna irin su al-Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna. Sannan akwai mutasahaluna, waɗanda suke da sakaci, suka yi ɗan abin nasu ya kai kamar ma da sakaci a ciki, suna iya karɓan kowane hadisi. To da haka idan ya ce babu ma ja a fil wutiri, abin da ya zo masa, to sai ya kawo hadisin Abdullahi ibn Yusuf qala akhbarana Malikun an Nafi'in wa Abdullahi ibn Dinarin an Ibn Umar. Wato kenan da Nafi'u da Abdullahi ɗan Dinar su ne suka karɓi hadisin daga Ibn Umar. Wato Malik yana da malamai biyu kenan akan wannan hadisi. An fahimta? Shi yasa ya ce wa Abdullahi ibn Dinar, Malikun an Nafi'in wa Abdullahi ibn Dinarin. Kaga Malik yana da hadisi malamai biyu a wannan hadisin kenan. Kenan Malik kaga yana daga cikin malaman al-Imam al-Bukhari. An gane? Wato malamin malamin al-Imam al-Bukhari ne. Kaga malamin al-Imam al-Bukhari a wannan hadisin shine Abdullahi ibn Yusuf, shi kuma malaminsa shine Malikun. Kaga kenan Maliku malamin malamin Bukhari ne kenan. To sai ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an salatin laili. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan sallar dare, yaya ake yin ta? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatul laili mathna mathna. Sallar dare ita ce ka yi ta biyu biyu biyu, ka yi raka'a biyu, ka sake yin wata raka'a biyu. Kaga shi adadi ya tambaya kenan, adadin yanda ake yi, ba lokaci ya yi tambaya ba, adadi ya tambaya, shine aka ba shi ansa, biyu biyu za ka dinga yi. To wannan waɗanda suka ce sallar dare ba ta da iyaka a adadi, wannan hadisin shine dalilinsu. Ka fahimta? Suka ce tunda an ce biyu biyu biyu, Fa idza khashiya ahadukum subuha, in ɗayanku ya ji tsoron asubahi za ta riske shi, za a yi sallah bai samu ba, salla raka'atan, sai ya sallaci raka'a ɗaya, wahidatan, guda ɗaya. Wannan ƙarfafa ɗayan ne. Tutiru lahu ma qad salla, sai ta masa marar abin da ya sallata. Kaga shi yasa ake kiranta wutiri kenan, saboda ita ana son ta zama akwai mara a ciki. Wato in kai biyu kana iya rufewa da ɗaya, ko kuma kai biyu huɗu, tunda biyu biyu aka ce, kai biyu ka sake yin biyu kana iya rufewa, kai biyu ka sake yin biyu, ka sake yin biyu, kana iya rufewa. To sai suka ce to hadisin nan ya nuna sallar dare ba ta da iyaka. An fahimci abin da muke faɗa? To masu iyakancewa ina suka samo dalili? Su kuma masu iyakancewa sai suka ce Aisha ta ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Ramadana da wajen Ramadana bai taɓa wuce raka'a 13 ba. Sai suka ce to ba dama a wuce 13, tunda manzon Allah bai wuce 13 ba. Waɗanda suka tafi akan babu iyaka sai suka ce wannan hadisi ya ba mu labarin abin da manzon Allah ya yi, amma bai ce kar mu wuce ba. An fahimta? Wa'annan kuma suka ce a'a, babu alheri wajen ka wuce manzon Allah. Ka fahimci maganar? Wato kullum idan an zo irin wannan, abin da ya kamata ka koya shine ka fahimci cewa a kowace matsala an taɓa samun wani saɓani a cikin malaman addinin Musulunci. To sai ka gane saɓawarsu ba matsala ba ce, rigima akan saɓanin shine matsala. Ta yaya rigima take faruwa? Ni in ɗauki fahimta ɗaya in ce shi kenan, duk wanda bai yi wannan fahimtar ba to sai mun yi rigima da shi. Kai ma ka riƙe fahimta ɗaya, malamanmu sun yi sun zauna lafiya, kai kuma ya ba za ka zauna lafiya ba? Kullum mu koyi abin da zai zaunar da mu lafiya. Abin da za ka tambayi duk wanda baya son zaman lafiya, abin da za ka tambaye shi shine riban me ake ci ne a tashin hankalin nan da ake yi? Don Allah akwai riba? Babu riba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri da junanmu. Duk abin da ka fahimta kai aiki da shi, ni kuma abin da na fahimta in yi aiki da shi, shikenan sai a zauna lafiya. In ko mutum baya son zaman lafiya, to sai ka ce Allah ya sauke masa. To sai mu je.